لله نحمده ونستعينه
ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya sake dawowa da mu wannan makaranta mai albarka a wannan lokaci 23 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya daidai da 23 ga watan uku miladiya 2024, a cikin wannan makaranta mai albarka, inda kwamiti na marayu, kwamiti mata malamai na wannan makaranta suka saba gabatar da gidauniya ko gudunmuwa ga marayu da marasa shi a daidai wannan lokaci ko kuma irin wannan lokaci na watan Ramadan. Ba tare da bata lokaci ba, muna ma manya-manyan baƙinmu, musamman babban malaminmu a Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma, babban limamin masallacin Umar bin Al-Khattab wanda ke a nan titin bypass. Tare da shi akwai Alhaji Zubairu Wada, da shi mai gayya mai aiki Dr. Rabi'u Shehu, da Malam Ahmad Ismail, shugaba na ɓangaren makarantar boko na wannan makaranta mai albarka. A ɓangaren mata ma ga shugabannin kwamiti wanda ba sai mun tsaya kama sunaye ba, ga manya-manyan baƙi, mahaifa, yanne da ƙanne da ma marayu ga baki ɗaya, muna muku barka da isowa wannan makaranta mai albarka. Ba ta da ɓata lokaci ba, za mu shiga cikin wannan abun da ya tara mu a wannan wuri, inda za mu kira Malama Fatimatu Abdullahi ta buɗe mana wannan wuri da addu'a. Malama Fatimatu Abdullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء دينك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. بحق بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, addu'a kenan muka saurara daga bakin Malama Fatimatu Abdullah ta buɗe wannan taro. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu albarkaci wannan wuri da karatun Alƙur'ani mai girma, inda za mu kira Alhafiz Haris Abdulhamid ya albarkace mu da wasu ayoyi daga cikin Alƙur'ani mai girma.
Line in.
Ya kamata a tun jiya wallahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Karatun Alƙur'ani kenan muka saurara daga bakin Hafiz Haris Abdulhamid, inda ya albarkaci wannan wuri da karatun Alƙur'ani mai girma. Kuma mun saurara, mun samu natsuwa, fatar Ubangiji ya ba mu ladar da ake samu ga sauraron Alƙur'ani. Abu na gaba, za mu kira PRO ta wannan ƙungiya ko wannan kwamiti, Malama Binta Muhammad, ta yi muna jawabin maraba da baƙi waɗanda suka samu halarsuwa wannan makaranta mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya nuna muna wannan rana. Muna cikin ƙoshin lafiya kuma muna cikin watan azumin Ramadan kamar yadda muka saba yi duk shekara insha Allah. Sannan kuma muna gode ma manya-manyan baƙinmu, kawan malaminmu, shugabanmu, shine babban baƙonmu mai nasiha, ya iso tun ɗazu, Ubangiji Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan kuma muna godiya ga manya-manyan shugabanninmu 'yan kwamiti, sannan kuma da baƙinmu da sun ka iso, da marayunmu da maƙwabtanmu, duk Allah Ubangiji ya muna tarayya a cikin lada. Allah ya saka musu da alkhairi. Yanda sun ka zo lahiya, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lahiya, kuma Allah ya sa a ƙare lahiya. Allah ya sa a cikin mizani.
Alama dan a tsaya buga ko kana ai ana post ko ana sa post live ci gaba ta magana kana ganin ba su da gani.
Kuna iya ku ci gaba.
Eh, ai ba mu da program event, ban da program event.
Okay, sai cikin waya.
Event. Ba ta nan ko a gabatar da nasiha ko ba ta nan.
A taƙaice tarihin kwamiti.
Ba za mu gayyata.
Malama, malam da ke gani. Tsuntsaye suna zuwa
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai an
Alhamdulillahi, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan makaranta mai albarka domin shaidar wannan aiki na alkhairi wanda aka saba gudanarwa duk shekara na raba tallafi ga wasu daga cikin marayu da ma mabukata, wanda wannan kwamiti an yi shekaru kamar 5 haka duk shekara yana gabatar da wannan. Asalin abun ya ɗauko asali daga wasu daga cikin malamanmu mata, ya zama suna haɗa ɗan abun da suke a haɗawa da wasu daga cikin malamai da ni da Dr. Muhammad Harun, wanda yake daga ƙarshe malamanmu na kowane sashe, ɓangaren Islamiyya da ɓangaren boko, sun ba da dama duk wata a ɗebe masu wani yanki na 'yan kuɗaɗen da ake basu a haɗa gaba ɗaya ba wannan kwamiti domin a yi musharaka a wannan aiki na alkhairi, wanda alhamdulillahi tun da aka fara babu shekarar da aka yi ba a yi ba, illa dai kowace shekara akan gudanar da abun daidai da yadda yanayi ya bayar. A wannan shekarar insha Allah muna fatar kowanne daga cikin wanda za su umfana za su samu shinkafa, masara da gero, amma tiya ɗaiɗai ne. Kuɗin da ke ga hannu za a rarraba masu, mai yiwuwa za su samu 2,000 ko kuma a makamancin wannan. Kusan dai wannan ba girman abun za a kalla ba, a'a, ƙoƙarin dai niyyar da aka yi na tallafa masu. Akwai waɗanda suka ba mu gudunmuwa daban-daban, tun daga su malaman makaranta da ni faɗa, Allah ya saka masu da alkhairi, da 'yan kwamiti ɗin. Sannan a masallacin Sheikh Ahmad bin Umar Kano ma kwanaki da aka samu wani tallafi na aiko buhun masara, buhun gero da buhun shinkafa aka ƙara cikin wannan kwamiti ɗin. Yanzu kuma ga malam ya kawo mana buhun masara, ya ce rabi 'yan kwamiti, rabi kuma marayu. Idan Allah ya sa 'yan kwamiti ladar da suka biɗa sun yafe duka, sai wadariya ta ma aka yi, sai a rabi da marayu baki ɗai. In kuma dai abin da suka yi Allah in da su za a ba su rabin su insha Allah. Muna fatar akramakallahu Allah ya saka da alkhairi. Haka nan masu ba da gudunmawa wurare daban-daban, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Takaitaccen jawabi kenan dangane da wannan ƙungiya da wannan tallafi da ake gabatarwa, wanda muka saurara daga bakin darakta na wannan makaranta kuma babban na'ibi na masallacin Umar bin Al-Khattab da ke a dan titin Bypass, shine Dr. Rabi'u Shehu, Allah saka da alkhairi. Yanzu za mu gabatar da malami mai nasiha wanda kamar da muka ambata tun kafin fara wannan taro yake tare da mu a wannan wuri, shine a Sheikh Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma, babban limamin masallacin Umar bin Al-Khattab. Malam, bismillah, Allah Ubangiji ya umfane mu da abin da malam zai gabatar muna.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa salawatuhu wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, dukkan mahalarta tun daga jagoran wannan wuri Dr. Muhammad Rabi'u Shehu, kuma kamar yadda aka ce na'ibi na masallacin Umar ibn al-Khattab, kuma mataimaki na ga abin da ya shahi mu'assasar Sheikh Abdullahi Gwandu gaba ɗaya. Alhaji Zubairu Wada, ma'ajin mu'assasar Sheikh Abdullahi Gwandu, kuma wanda a gaba-gaba ga harka ta ayyukan alkhairi da biɗat a yi ayyukan alkhairi. Shugabannin wannan kwamiti mai albarka, sauran mahalarta, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin ciki da Allah ya nuna mana wannan shekara, wannan kwamiti suka koma gayyata ta domin gabatar da wannan aiki na alkhairi wanda aka so ya ci gaba har Allah ya gada ƙasa da wanda a bisa gare ta. Ko shakka babu, duk da ayyuka muke yin ayyuka cikin Ramadana, amma wannan aiki na abin da ya shahi sha'anin marayu da mabukata muna ba shi muhimmanci ƙwarai da gaske. Shi yasa duk da abubuwan da a gare ni, amma a wannan wata mai albarka na halarci garin Furfuri an ka ƙaddamar da ciyarwa da kuma kwamitin wanda ya shahi tallafa ma marayu. Haka kuma a tashar Rawaya makarantar nan ta Tahfizul Qur'an, su ma sun gayyace ni, an je an yi rabon tallafi na marayu. Unguwar 'yan mangwarora su ma kamar da sun ka saba, su ma na samu halarta. Su hurhuri ranar da za su yi rabon tallafin da za su yi rabo, Dr. Muhammad Harun ya wakilce ni, ya je aka yi wannan gagarumin rabo, wanda ma har shi dokta sai da ya je mamaki ma a ce ga sarakunan wuri duk sun zo, sarakuna duk sun zo, da duk manyan gari sun zo. Shi ya ɗan samu yin latti na minti 30 da wani abu, yana zuwa an ka ce to, yana zuwa ana cewa jama'a ku dai ƙara hankuri, malam dai muka jira, malam dai muka jira. Ya zan cewa ko da ya shiga shi aka jira, ga sarakuna ga kowa da kowa. To haka dai ire-iren waɗanga ayyuka na alkhairi akwai muhimmanci ƙwarai da gaske, duk wani haɗuwa wanda za a yi don a taimaka ma wani. Kamar yadda dokta ya ce, ba ƙaramcin abin za a diba ba, muhimmancin al'amarin. Ai yau ko a hukumance da hukumar zakka da waƙafi tun ba a shiga irin wannan hali ba, maraya 40,000 da taka ba tallafi, maraya 40,000 taka ba tallafi a dukkan azumi. Ranar 1 ga watan Ramadana aka ƙaddamar da tallafin gaba ɗaya a faɗin jihar Zamfara. Amma saboda yanayi wa da ake ciki, adadi bana 6,000 an ka samu yima, bara ma 6,000 an ka samu yima daga cikin 40,000. Illa kawai sai an ka ce to su waɗannan 6,000 kuma ba yada wata a ɗan ƙara masu, a ɗan ƙara wani abu a gama har da kuɗi da mi, tunda wasu abubuwa yanzu ba a iya yin su. Can da ana ba da suga, a ba da shinkafa, a ba da abin nan ne gero. To amma al'amura, to amma dai ba a yadda an ka bari ba. 6,000 nan waɗanda sun ka unhwana kuma sun ji daɗi ƙwarai da gaske. Don haka duk abin da ba a fata a bari, an ɗauki cewa to hukumar zakka Allah tsare, ko da mutum 1,000 ne za a zo a ce an yi ma dai, to a yi, ba za a ce an bari ba. Jiya aka yi na kwamitinmu na marayu na mu'assasa Sheikh Abdullahi Gwandu, wanda sun samu gabata tsakanin marayunsu waɗanda suka ruko na kwamitin da kwamiti ka ruko da mabukata da wasu marayu, sun gabatar ma mutum 200. An gabatar da tallafi na mutum 200, sutura da abinci ɗin da 'yan kuɗin ɗinki, wanda kaga nan ma an samu ƙaruwa, ci gaba dai an ka samu, ba a samu duk dai halin da ake ciki ba a koma baya ba. Kwana 5 da na wuce, kwamitinmu na ayyukan alkhairi na mu'assasar Sheikh Abdullahi Gwandu An gabatar ma tallafin da aka bayarwa ga mabukata, an gabatar ma fiye da mutum su ma 200. To tun daga fara azumi yau da kullum tallafin da aka bayarwa, inda za a lissafa adadin mutane, an ba da tallafi na mutane mai yawa. Lokaci ne wanda al'umma tana da tsananin buƙata, mabukata suna da yawa, marayu suna da yawa. Kuma in ka auna cikin waga al'umma, wallahi za ka san cewa al'amura sun yi nisa. Allah da ya kawo mana sauƙi. Da yawa wani wanda kaka ganin jiya yana da, yanzu bai da. Mun ga abin mamaki cikin rabon nan wanda an ka yi, wanda yanzu dokta ya ce ya kawo, wanda ya kawo ma kwamitin marayu ko da kuma 'yan kwamiti ko shi ma ya ba 'yan kwamiti, dokta ya ba 'yan kwamiti ko?
Na ba su, malam.
Yawwa, da 'yan kwamiti.
Wadda na yi malaman Islamiyya.
Yawwa.
An ba su, malaman mata An ba shi.
an ba su, alhamdulillah. To jama'a, ga wannan rabo mun sha mamaki yadda al'umma ta shiga matsala, wanda ba ka tsammani, wanda kaka tsammani shi ya ɗauka ya bayar. Kai, akwai wani bawan Allah da ya aiko, malam na ji an yi rabo, iyalan shi ya aiko. Kada fa a ga ana ganin sutura komai babu. Kuma ga lokacin da abubuwan nan na zanna ina shawara, to yanzu wanga bawan Allah ana iya bashi tiya 5 ta shinkawa, ya za a yi a bashi tiya 5 ta shinkawa? Aka yi shawara cewa to ai a bashi, ya kasance buhun masara guda biyu na rage, na aje wanga don wagga munasaba guda, shi kenan buhu biyu na rage dukkan abin da annan ne. Ni ce to a ɗauki dai haka nan kaɗan, ba a rena kaɗan. Wallahi jiya sai da ya aiko ɗan shi ya ce yana godiya, Allah saka da alhairi. Ku duba, kaga wanda ka yi ya samu jarabawa. Akwai wani bawan Allah sai da ya hawaye lokacin da an ka ɗauko buhu guda ne aka ɗauko aka bashi, da za a bashi ya ce to an bai can gehe, don in ya shigo cikin waɗannan mutane kuka zai yi. Wanda shi kai a shekara ya faɗi cewa tun shi akwai shekarar da wallahi tallahi shi a matsayin aljihun shi buhu 800 ya rabe cikin azumi, buhu 800 na shinkafa da mota guda ta doya, ita doyan malamai ya rarrabe ma. Amma shi ne Allah ya jarabta yanzu. To akwai jarabawa ‘yan uwa gidaje da yawa, amma dai inna ma'al usri yusra. Allah ka ƙara kawo mana sauƙi, ka kawo mana da tsanani. Mun gode ma Allah da Allah ya hore cewa duk da ake dai akwai masu yi, akwai masu taimakawa. To kuma tunda in an ka samu duk abin da an ka baya ana zuwa a rabe, falillahi alhamdu wal minna. Idan Allah ya ci gaba da dibin wannan abubuwa da aka yi, muka ci gaba da fadanci ga Allah, zai ƙara kawo mana sauƙi. Duk sanda an ka shiga irin wannan lokaci, babban abin damuwa ta maza ba da Ramadan. Shin to bayan Ramadan me zai faru? Ko bara sai da na yi wannan abin nan juyayi ƙwarai da gaske. Ko bara magana cewa to wai bayan Ramadana yaya? An sani akwai jaraba bayan Ramadana, komi ya tsaya. To hayya kuti yaumin suna nan da yawa, marayu suna nan da yawa, miskinai suna nan da yawa. Amma dai addu'o'in da aka yi da komawa ga Allah za a ci gaba. Ai ba mu taɓa tsammanin ma Allah ya kawo ragi da rahusa ga harka abinci ba, ai ba mu taɓa tsammani ba. Shi Allah in yayi nihin kawo sauƙin nashi, yayi nihin albasdu, sai kaga kuma yayi abin ta inda ba a yi tsammani ba. Ko su masu hidima hacin masu saye su aje sun sha mamaki wannan. To amma abin da ba daɗi, wani mai harka hatsi din da sauransu ya ce ai shi bai damuwa, ya ce don ya san daga bayan sallan nan zuwa damina tashi za su yi. Ai ko ba mu fata haka. Ya ce ai ku riƙe, ya ce a ƙara riƙewa yanzu ga a faɗi.
Yana ce mun ga kai daka faɗi. Ai yanzu wanga tagagen azumi ne, da kuma akwai wasu matakai da aka ɗauka da bayan Allah na sai abinci da yawa waɗanda sun kai rabo, amma a bari a gani. Sai tsoro ya zo, a bari a gani bayan sallah, ai tashi abin zai sama zai, ai yanzu rani za mu huskanta, za a shiga rani sosai, a shiga damina, a irin lokacin nan na tsakanin sallah zuwa aikin hajji da zuwa bayan hajji, da irin fatara da ke samun mutane. To amma dai shi Allah shine albasidu, in ya so dai zai sauƙaƙa mana ɗan. Allah ka ƙara sauƙaƙa mana waɗannan marayu namu, Allah ka zama tare da su. Allah ka kalli wannan yunƙuri da aka yi a irin waɗannan wurare, ka tausasa mana. Maraici wanga abu ne wanda yanzu ga mutum sunan shi magidanci, sunan ɗiyan masu uba, amma a wayi gari kahin marice sai a ce ina yanzu ɗiyan sun zan marayu. Yanzu akwai wani farkon azumin nan ne ya zo yana hira da iyalan shi, ya ce to kun gani yanzu bana ya zami mu dan samu taimaka ma marayu. Wata ta ce to ai mai gida tunda abin bai da yawa bana ka hita batun marayu ne. Ya ce eh mu dai dan samu mu yi wani abu, marayun nan suna da yawa. Kwana uku Allah ya karɓe shi, yabban maraya 27. Kwana uku da ga magana Allah ya karɓe shi. Kullum marayun ƙara samun su akai ga sunan. Kullum marayun wanda shi ya kai cewa ma yanzu ba magana taimaka ma marayu ba, dole mun ka hito da tsarin da in Allah ya taimaka mana na kafalatul aitam, renon ma marayun gaba ɗai. Ainan ma ana fatar daga wannan mataki na taimaka ma marayu a wuce zuwa sannu-sannu ya za a riƙa wasu marayu ana tallafa musu ga karatunsu da me, kamar yadda mun ka kai a marayun mu'assasa waɗanda su ana kula da karatunsu na addini da na zamani. To yanzu abin da muka so kafalatul aitam, renon marayu, kuma marayun da muka so in Allah ya taimake mu mun ka kammala wancan wuri da muke da shi a sami naka. To marayun waɗanda za a taima sarautu, domin wallahi a cikin ƙauyuka yanzu za ka iya samo marayun da ba uwa ba uba ba kaka namiji ba kaka mace, suna yawon tangaririya ba su da kowa. Yanzu da yawa ƙauyuka za a same su, da yawa masarautu kullum ga marayu nan ne. Akwai ƙauye ƙarami, ƙaramin ƙauye, ran nan wani ya lissafa aka samu maraya 170. Sannan babban tausayi marayun nan ne ‘yan mata da kuma su uwayen marayun. Mun ga mamaki lokacin da an kai tsarin a yi aurar da marayu a hukumar zakka da waƙafi. An yi tsarin a aurar da marayu 100 a matsayin gwaji. Wannan tsari da an ga irin tsananin buƙatar, an yi mamaki irin mutanen da irin marayu. Akwai wani wanda yana riƙon wasu marayu, ana ganin shi mai haske, amma bai da abin da zai aurar da su. Wasu marayun sama da ƙasa ba su da, wanda matsalar aurarwa ɗaya yanzu ta tabbata musiba ce ba ya ƙarama ba. Shi yasa tuntuna a tsarin hukumar zakka da waƙafi an ka sa matsalar aurarwa cikin babban matsala, don da yawa 'ya'ya mata suna na waɗanda sun isa aurar babu abin aurarwa. Ko shekaran jiya wani bawan Allah da hawayen shi wuri na dattijo ne, ‘ya'ya mata a gare shi biyu, so uku ana anshe sadaki. To har tsoron yake yanzu wane ne ma zai sake zowa? Mutanen nan sun ce idan da ket sai da an ka tara limammai da sauransu sun ka ɗaga mashi a matsin Shawwal, sun ka ce to Shawwal, amma in an wuce Shawwal ya mayar da. Na ce masu to abin da aka yi, ko jiya na yi magana na ce ku bari, na san tsarin da akwai hukumar zakka na gaba, kamar da shi iya saye mana bayani tsarin masu hayo da wasu masu 'yan ƙananan sana'o'i, Kamar shi ne don tsari tsari ne, in an yi masu bashi, a yi aurarwa, a yi marasa lahiya, a yi mai haka matakai matakai. To amma ka bari yi magana da shi sakataren zartarwa. Ni ba ni ne mai zartarwa ba a hukumar zakka da waƙafi. Kullum ina faɗin haka nan ne, ba ni ne mai zartarwa ba, shugaba ne wanda za a cewa shugaba ga suna in an taru biki da komi lalle kai ka magana. Amma a tsarin baka da ikon ka ce a yi ba na kaza ko a wane kaza, ba gare ka abin yake ba, ba kai adda kuɗin ba, kama san ina kuɗin nan suka bi ba ko ina suka tafiya. Sai dai in an yi taro na mitin ka shugabanci taro. Shi aka nihi da shugaba sarmoniyan chairman wanda ba mai zartarwa ba. Ni ce mashi to bari na yi magana da ESJ, ya ce to malam la haula wala quwwata illa billah. Ce ya za a yi kodawan gabawan Allah? Ya ce to ai malam ga kamance ire-iren su muna da 310 wani abu. Taron mu na ƙarshe irin waɗanda sun kai la haula, ai sai tunatar da ni mun zauna ga mutum 300 da wani abu wanda an ka tsamike cikin masu neman aurarwa su 3,600. Cikin an sa abin nan hisba, hatta da wanda hisba ta yi na aurar da zawarawa 100, ba wai ita hisba duk zakka ne ta ba da kuɗin, ita zakka duk ita ta ba da kuɗin. To jama'a, waɗanga matsaloli suna da yawa cikin waga al'umma tamu, amma dai mu ci gaba da yin irin waɗannan ayyuka, mu ci gaba da roƙon Allah yi ma wani. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Irin wanga tausayi da wanga jinƙai, Allah bai bari namu zuriya su tozarta. Duk wani wanda ya sa kanshi cikin ayyukan jinƙai da taimaka ma marayu da mabukata da gajiyayyu, uwayen marayu da mustad'afin, insha Allah Allah ba zai tozartar da zuriyar shi ba. Allah ka karɓar mana irin waɗannan ayyuka. Allah muna fadanci da irin waɗannan ayyuka. Allah ka raye gidaddajinmu, ka sa ma gidaddajinmu da zuriyarmu albarka, ka kyautata bayanmu wanda duk a cikin tsanani Allah ka kawo sauƙi. Halin da ake ciki na jarabawa, kai ne kace sauƙi yana tahe bayan tsanani, to Allah ka ƙara kawo mana sauƙi. Muna gode maka da sauƙin da ka ba mu, Allah ka ƙara. Muna gode ma waɗanda suke ɗiba dukiyarsu suna taimakawa, Allah ya ƙara musu dukiya. Waɗannan marayu da mabukata Allah sa musu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allah saka alkhairi. Malam, haƙuri za ka yi saboda kusan kai ne mufti ga abin da ya kama, to wasu sun aiko tambayoyi, don haka za an samu wannan tambayoyin biyu. Wannan ke cewa, malam, dan Allah menene hukuncin matar da mijinta ya sake ta, ta ce masa har abada na gama zama da kai, idan har ina auren ubana wallahi ina zaman aure da kai, yanzu kuma ya ce ya mai da aurensa, shin malam menene hukuncin auren?
Ta ai wannan ita gare ta magana ce wadda ta banza. Ita gare ta da dai shi ne ya yi, to da ya ɗaura kanshi. Allah tun da bai sa saki ga hannun mace ba, to duk wani su alfazu saki inda mace ɗai Allah ya bata don gada a ɗaure ɗin, don inda Allah bai haka nan ba kuma wasu mata da sun bani sun lalace. Inda Allah ya ba mata damar saki, yan wurare kaɗan ne inda Allah ya ce mace na iya ta saki kanta ta hanyar hul'i, kaga hul'i ko fansar kai, kaga duk irin waɗannan ne. To amma yanzu wannan ta dai magana wadda ba ta da kyawu. Akwai ma malaman da ka ganin wannan ma kamar rantsuwa ne, gaskiya kamar akwai kafara rantsuwa. Akwai waɗanda ka gani a'a, la yaquluna munkaran min alqawli wa zura, mummunan magana dai ce wadda bai kamata ke kadanta babanki da sauransu ba, amma dai aure na nan.
Allah ya saka. Malam, ɗauka musu kujera biyu sai a aza musu nan wurin. Koyo gaba. Sai tambaya ta gaba. Malam, ni ce mijina da zai aure ni yayi amfani da ni kafin buki da kwana 3, kuma aka yi auren. Shin malami ne hukuncin auren?
To kahin biki, mu gane kahin biki, shin ana nihin kahin ɗaura aure?
Kafin ɗaura aure.
A to an yi ɓanna. Kahin ɗaura aure ko ya biya sadaki in ya sadu da ita to an yi ɓanna, takin nan ya zama haramun, sannan kuma ta canye sadakin da ya bata. Na ji daɗi jiya karatun da Sheikh Muhammad Bello Kanwa ya yi Na saurari karatun shi na tsakanin 12 zuwa ƙarfe 1. Ya ɗauko fatawanmu ta majalisa, ya jaddada wannan fatawa cewa ana nan munan ba da sadaki ba shi aure ba. Kakki yadda uwa wani ya ce ke yarinya gakki yadda wai ya ce ko sadda ana zaman lahiya balle wanga lokacin yaudara wai ce ai ya ba da sadaki. Wannan fatawa ba ta ƙwarai ba ce, kuma majalisar fatawa ta kai ƙarshe akan wannan nan majalisa, kuma malaman da ma lokacin nan ba su gamsu ba, tattaunawar da an kai a nan majalisa lokacin sai da sun ka gamsu. Allah ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam, a lokacin yana dan majalisar wagga ta majalisar Shura, aka yi wannan doguwar tattaunawa ta wata 6. Shi ma tun nan ya ce gaskiya sai yanzu malam ya yi wata magana ce wannan shi ya nuna alkhairin zama cikin malamai da kuma gakka ɗauki kanka kai ɗai. Kaga sadda an ka kira shi ya zama memba a majalisar malaman Zamfara, yayyada ya karɓa, kuma duk watan Allah ya zo taro a yi taro da shi ya koma, in ya yi latti ya zo ya kwana. To sai ce yanzu da an kai wanga bincike ya gamsu da tabban haƙiƙa in za a koma ma usulul fiqhi a yi aiki da urfi, lalle ba da sadaki ba shi aure ba a ƙasar Hausa. To kuma da ya koma a Kano a tafsirin shi lokacin sai da ya bayani ya ce da ina cikin masu ba da fatawa cewa in an ba da sadaki aure ya kullu, to gaskiya yanzu bai kullu ba. Kuma tun nan an ka ce hatta da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ji kanshi, da yana da rayuwa an ka sake tattaunawa da sai ya walwale waccan fatawa da ya bayar ta cewa in an ba da sadaki aure ya tabbata. To sai na jiran nan shekaran jiya matashi wanda a mataimakin sakataren majalisa wanda kuma a sakataren kwamitin fatawa, Imam Usman Ra'is, sai na saurare shi da an kai mashi wannan fatawa, shi ma sai gashi ya tabbatar da cewa urfin mummunan ba da sadaki shi aure ba, da aure da ciniki urfin mutane aka la'akari. Ba ka cewa to ai an ce an bayar ai ga sadaki, a ba shi ba ne, urfi za a yi aiki da shi nan. Ba wanda zai zo yanzu ya aiko a yanka sadaki yau din na a ba da sadaki, in an jima ya sallama ya ce ma mahaifin bakani matata za ta kwana wurina. Uwa yana yadda ana yin haka nan. Sannan kun taɓa ganin inda an ka ba da sadaki an ka yi gado saboda ba da sadaki? Kun gani irin wannan ne. To a malamai su karanta 'yan mata, su karantar da 'yan mata. Wasu mazan na iya yaudara, don akwai wanda kaddara malamin da an ka yaudara, wallahi malami ne kuma an ka yaudare shi, domin shi wannan mutumin da yana son yarinya, ashe son da ya kai mata ba na hakika ba ne. Ya yi sauri uban an ka aika a yanka sadaki. Ran nan sai ya zo ya mata, ya zo ya ce yana son su tattauna, ya taho mata da tsibin littafai, ya saukike daga mota, hujjoji na in an ba da sadaki aure ya tabbata. Ke tabbatun su malam Kano mafatawoyinsu da sauransu. Aure ya tabbata, na ba da sadaki, babanki bai ce ya bani ba. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya ci Annabi cikin masallaci, Annabi ya ce mana na auren maka. Don haka yanzu matata kike halaliyata. Yayi ta mata kawo mata karance karance, shikenan raunin mace sai ta yadda. Ya sadu da ita ɗaya, ya sadu da ita biyu, uba bai sani ba. Kaddara ran nan sai tabbar ganin al'ada. Sai ta ce mashi ban ga al'ada ba wannan wata. Ce baki ga al'ada ba, mi kika nihi? Ta ce lalle ina ganin juna biyu su. Ya ce to Allah sauka. Wallahi da ya tashi sai da ta yi kira 30 bai karɓa mata ba. A'a, yabba zuwa ta yi mashi test, na tafi asibiti an tabbatar da akwai juna biyu, don haka ka zo ga ka yi ma uwaye na bayani. Ƙarshe sai ga dogonta sai da an ka karanta shi gabana, To ina tabbata maki dai in ki samu miji ki aure, a mai kai man da sadaki na, sannan lehe na a mai kai ma, amma da kuɗin hira da abin da ni baki na gani ina so, da kayan sallah da wayar da ni sai maki da mi don na yahe maki. Sannan uban ya jiya da an ka ba da shawara a zauna da shi ya kiya, sannan muka ce to ya kai shi ga alƙali. Sannan an ka kai shi ga alƙali, bai inkarin kaɗaita da ita ba, farko cewa shi bai yi ba. Yarinyar nan ta ce a'a, ni yanzu ran kai daɗe, ba na san ba rantsuwa za a yi ga wannan ba, idan ya rantse da Allah abin da ni ce ba a yi ba, bai ɗauko littafai ya karanta man ba, kuma ashe ta yi hoton duk littafan, sadda ya zo da littafan da saukewa duk ta yi hoto bai sani ba. To ni na yadda hukuncin da Allah ya ce a yi ma aje a yi mani, ya zo ya tabbatar da ba shi ya sa da ni ba. Kuma ni yanzu nan ina iya dafa alkur'ani duniya wallahi tallahi in ban da shi ban san wani ɗa namiji ba, kuma ko shi ce man yayi aure duk waɗanda na yi biɗata ko taɓa hannuna ba wadda ta taɓa yi, ya rantse da Allah. Sai ce to a dai sulhunta, amma fa ƙarshe ce bai aurenta. Amma dai shi ya ɗauki nauyin ɗa, an ka haihi ɗa, ɗa namiji an ka haifa. To don haka ga a yadda da wannan tsari na cewa in an ba da sadaki aure ya yi bai yi ba. Mi a aure ga ƙasanmu, ga addini da kuma ƙasar Hausa. Abinda a aure ƙasar Hausa ɗaura aure. To sadakin gada ana ɗaura aure bashi. Sadakin gada ya halatta a ɗaura ma mace aure a ce in wane ya dawo shi zai yanka sadaki. Liman ya ce mun ɗaura ma wance aure da wane bisa ga sadakin da sai wane ya dawo shi zai faɗi sadakin. Ko ma a ce bisa ga sadakin da sai an jiya da an ka yanka ma tsararta, sannan ita ma a yanka mata haka, na duk ya halatta ga shari'a ala atarabiha. To sadaki da haka ana cewa an ba da sadaki aure yayi, sannan don cewa na baka wanga, to ai ba wannan bayarwa ba ce. A'a, ɗaura aure shi a tabbatar da an ƙulla aure, magana ta ƙare. Da yanzu wanda an ka ɗaura aure yau, an ɗaura aure, idan uba ya zo ko tare ya ga yarinyar nan da mijinta, mi zai ce? Ya san matar shi ce. Shi duk gida ma za a ce ke mijinki ya zo, matar shi ce, an riga an gama. To Allah ya mana muwafaka.
To yanzu me amma kuma auren su don ta ce an yi aure?
Gaskiya aure babu shi, babu aure. In suna son su gyara, a dawo a buɗe wannan aure. Iyaka nan maimakon fatawa guda na ji shi Sheikh Malam Bello Kanwa ya kawo ta'abidu taharimi nan. To amma mu ko ca a wurin zaman gaskiya ba mu cikin waɗanda na goyi bayan ta'abidu taharim. Na san tattaunawa mai zahi da an ka ci gaba da yi. Don haka yau ɗin watan ba cewa har abada bai koma aurenta, a yana koma aurenta, babu ta'abidu tahrim, amma dai ta canya wancan sadaki. Sannan ɗana shi ne nan shi a bambancin fatawanmu da ta su gidaɗawa na Sokoto, su da sun ka ce ai ɗa ba nashi ba ne, ce a'a, in ga shubha aure babu yadda za a yi, in shubha ta shiga a shegantar da ɗa ko ɗiya ba a yi, ɗa ko ɗiya nashi ne. Ta canya sadakin nan ko miliyan guda ya bata, yanzu ta yi istibra'i, ta yi istibra'i da idda ma don abu biyu, tun da ya zo da suna aure ce sun kai jima'i, amma kuma ta ɓangare ko kuma ga wata cewa a'a, ta yi istibra'i ya sake yanka mata sadaki, sannan a ɗaura masu wani aure, sannan su zo su ci gaba. Amma dai ɗana shi ne, yana gadon shi, yana gadon shi, wallahu a'lam.
Kan kana tambaya ta ƙarshe. Wasu mata suka min tambaya nake tafsir cewa su biyu ne da su da mijinsu sun yadda duk wanda ya ga dama ya sadu da ita. Shari'a tana da wannan?
Kwarai da gaske. Ai shi rabon kwana haƙƙi ne na su mata, haƙƙin Allah ya raba kwanan, amma kuma damar tasu ce. Mai muhtasar Allah ji ƙanshi ba ya ce ya halatta lokaci guda ya zagaya ya sadu da matan shi huɗu in dai da izinin wagga, ya ce walau bila gusulin, Ko da bai wankan janaba ba, kama ruwa ɗaya yayi, ya sadu da wagga hita ya koma, ya sadu da wacce hita ya koma, ya halatta ga shari'a. Walau bila gusulin, ba ma sai yayi wankan janaba ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zai yi tahiya zuwa yaƙi, ga hadisin nan tabbatacce, sai ya faɗa ma wadda yake ɗakinta, to zan zagaya dukkan mata na saura guda takwas. Ya zagaya duk ya sadu da su, sannan ya yi tahiya. Don ba a son sadda mutum zai tahiya, ƙila mata huɗu gare shi, ya kwana wurin wannan, ya kwana wurin wannan, ya gobe zai yi tahiya, ƙila ita tahiyar nan zai daɗe, to ƙila wagga ta farko ta shiga cikin matsala ko ta biyu, to sai an ka ce ya halatta bi izniha. Shi yasa an ka ce wajaza bi izniha wa udarratiha, inda izininta. To in suka ce sun kada rabon kwanan gaba ɗai, to inda ba a yi tsari ya lalace, sai dai su ce a'a, ita mai haƙƙi ta ce ni na saki haƙƙi na. Kamar daga Malikiya ba har sayan kwana ana yi ba ana, amma duk sauran malamai sun yarda da ba da kyauta, amma Malikiya ta yarda da saye, saura waɗancan sun ce a ba su yarda da saye ba. Wannan kenan. Sai malaman suka ce idan yana da buƙatuwa sai ya nemi ita wannan wadda adda haƙƙi, kuma ita tana da wani uzuri, sai ta ƙiya, to ya zai yi? Ta ce ba a sayarwa, ba a ba da kyautar. To kuma shi gashi cikin damuwa, sai aka ce ya sadu da wacce, amma da baya rama mata ita ba, wato amma dai ya tafi ya biya buƙatar shi. Duk yana nan cikin wannan littafi na Ahkamu Qasamul Mabiti fi Shari'atil Islamiyya. Ina ganin yana da kyau mata su karanta shi, ko na Hausa ko na Larabci, sai a tsare wasu, sai a rage wani rikici. Don yanzu kaga ran nan ne na raba wani rikici cikin azumin ga, su sun zaci ashe hatta da shi wa da aka yi har da hulluna rabawa ya kai. Hulla 12 a gare shi, wagana da shidda, wagana da shidda, takalmi wagana da wanga kaso, wangana da kaso. To ran nan wai sai ya baro wata hulla can niya. To an ga ce to ai shi ta'addudu zaujati ba musiba ba ne, da ajiya da mi ba a ce haka nan ba. Ya kamata inda duk ya aje kayan, in yana da ɗaki ya aje. Mu da yanzu al'adar mu ma ana yin ɗakuna. Su can zamanin sahabbai ma babu wani ɗaki sai ɗakin mata, ba ma baraya yake na sai ɗakin mata. To yana iya ajiyewa ɗakin shi, yana iya ganin cewa waɗanga kaya wurin wancan daidai aje. Abinda dai musulunci ya kabi da adalci. Shi yasa ma ya ce ma maza da ya ce mana, in ba za ku iya yin adalci ba, in kuna tsoron ba za ku iya adalci ba, to fa wahida, mahi alhairi ga mutum ya tsaya ga mace guda. Allah ya ce in gudan ma bai iya mata adalci, wani guda a gare shi bai iya mata adalci, to au ma malakat aymanukum, in akwai kuyanga ya auro. Saboda yanzu kama kar yadda wasu suka yi ba ta da kyawu. Cikin azumin ga an kaɗan zauna wani kes, kuma ya ce mata in ta yadda ta zanna, in ba ta yadda ba saki nawa ta kaso. Wallahi tallahi ɗakin ta ka kawo wata har cikin Ramadana ɗin nan, ɗakin ta da ɗakin shi, in akwai baki cikin ɗakin shi, sitoron ɗin shi, sai ya wuce ɗakin ta in ta hita zuwa makaranta ko zuwa aiki, shikenan. Ta gani da kanta, ya ce ke ga kiman rarago, in ke gaji in sake ki in kawo wata, ba ki iya hana ni in yi wa da nusso. Wallahi in ki saka, ta ce kuma wallahi, ya ce wallahi in ki yadda ko ki faɗa ma uwayenki ko uwayena, to aurenki bakin saki shikenan. Kama karya haka wasu mazaje suka yi yanzu. Baƙar gwamnati wasu suka yi a gidaddajinsu, baƙar gwamnati. An saba ma wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi zama da matan ku zama mai kyau. Duk ga aya gaba ɗaya an kauce mata. An saba ma hadisin khairukum khairukum li ahlihi, wanda ya wurin Allah wanda ya ga iyalin shi. To an saba. Su kuma ƴan uwa mata da yawa, shi yasa jiya ma tafsirin Kulliyatu Zahara ni ba mata wani sako uku nice sharaɗin in ba su saƙon nan sai in sun yi man alƙawali in sun je za su zauna da mazan su kuma a tattauna waɗanga saƙonni guda uku. Saƙonnin guda uku, na farko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da zan hori wani ya yi ma wani sujada, Annabi ya ce na rantse da Allah da na ce mace ta wa mijinta sujada.
Saƙo na biyu, duk girman mahaifanki da darajarsu da matsayinsu, ba su da ikon su ce wance hito zo muna kiranki, dole sai da izinin mijinki. Wannan ya nuna babban daraja aure, watan daraja da matsayi na aure wanda shi zai sa. To ga abin da yaka zuwa a ce albarkan mijinki, babanki in ya rasu, babanki ko innaki, kwana 3 an ka ce zaki zaman makoki. Misali da mace ba su ko innatta, bayan kwana 3 sai ta neme ta kwana aure sai ta ce kai ko ni da a cikin zaman makokin ubana ya rasu kowa, to ta saba ma Allah da manzo. Amma miji wata 4 da kwana 10. To waɗannan abubuwa in mata an ka dibe su akwai gwada daraja aure da matsayin aure. Su kuma maza in an ka duba akwai buƙatar yin adalci, akwai buƙatar kulawa da iyali, akwai buƙatar yi masu magana mai kyau. Allah ya mana muwafaka.
To akramakallahu muna godiya. Insha Allah da haka malam zai wuce.
Masha Allah, takaitaccen nasiha kenan da kuma ansa tambayoyi masu matuƙar ratsa zuciya daga bakin babban limamin masallacin Umar bin Khattab da ke nan bypass, a Sheikh Ahmad Umar Kanoma. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gidan shi lafiya. Ina amfani da wannan dama domin godiya ta musamman ga Alhaji Zubairu Prohibition, wanda duk shekara da shi ake gabatar da wannan tallafi zuwa ga wayannan marayu. Allah ya saka da alkhairi. Haka kuma ina amfani da wannan dama in yi maraba da Hajiya Hawa Usani Anka da Hajiya Mai Jidda na Ta'ala da suka samu halartar wannan gagarumin taro na bada tallafi zuwa ga marayu maza da mata da kuma iyayenmu tsofaffi waɗanda sukan manyanta. Kar a manta, kwamitin matan aure na wannan makaranta na da'awa su ne suke shirya wannan a kowace shekara zuwa ga marayu da kuma dattijai waɗanda suka manyanta. Muna yi musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara buɗe hanyoyi na samun wannan tallafi. Bayan gabatar da nasiha da malam ya yi, insha Allahul Karim abu na gaba da ke hannuna shine ba da wa'annan sadakoki zuwa ga marayun da aka gayyata, wanda insha Allahul Karim zan gayyaci shugaban makaranta ko daraktan wannan makaranta mai albarka, Dr. Rabi'u Shehu, domin ya gabatar da wa'annan sadakoki zuwa ga wasu daga cikin ɗaliban da zan kira yanzu insha Allahu, marayun da zan kira yanzu insha Allahu. Marainiya ta farko ita ce Maryam Khamis, idan tana kusa, akramakallah. A ɗan taimaka sai a bashi sai a bada.
Ina Maryam Khamis?
Maryam Khamis. Ga kyautar, ga sadaka abinci nan da kuɗi ₦2,000 da kuma lalle da salatif. Allah ya saka da alkhairi. Sai Hawwa'u Iliyasu. Hawwa'u Iliyasu. Kamin zuwanta Abubakar Ibrahim. Akwai sadaka ta abinci ga mata da kuma lalle da salatif da kuma kuɗi ₦2,000. Abubakar Ibrahim. Abbas Nasir.
To shi namiji me za a bashi maimakon salatif?
Abbas Nasir. Bayan nan. Sai Rayyanu Muhammad. A dinga cewa Allah ya saka da alkhairi. Ruqayya Ismail. Ruqayya Ismail. To, a ba malama nasu. Ubaida Umar.
Ubaida Umar. Eh?
Ubaida.
Malam Suleiman. Maryam Bashir. To. Maryam Bashir. Najibu Mansur. Najibu Mansur. Abdulrazak Abdul Karim. Abdulrazak Abdul Karim. Kai. Abdulrazak Abdul Karim. Bayanan. Abdurrahman Shafi'u. Abdurrahman Shafi'u. Khadija, a dinga ansawa da Allah. Kai awwa. Abdurrahman Bashiru. Khadija Bashir. Ga Khadija Bashir nan bayanka. Hawwa'u Bukhari. Hawwa'u Bukhari. Hawwa'u Bukhari. Abdurrahman Bashir. Hawwa'u Bukhari ba ta nan.
Wakiliyarta fa.
Abdurrahman Bashir. Abdurrahman Bashir. Abdurrahman Bashir. Usman Rabi'u. Usman Rabi'u. Muhammad Nuhu. Muhammad Nuhu. Eh? Ok, za an san mishi. To. Hafsa Bello. Hafsa Bello. Ki ansa, ku dinga ansawa, ku ce na'am. Ga Hafsa Bello nan. Bello. Maimunatu Ibrahim. Maimunatu Ibrahim. Aisha Kabiru.
Maimuna Ibrahim. Ke cewa?
A ba ta nan, Aisha Kabiru ce wannan. Aisha Kabiru. Suhaila Ibrahim. Suhaila Ibrahim. Suhaila Ibrahim.
Ina Suhaila?
Ba ta nan. Fatima Aliyu. Fatima Aliyu. Fatima Aliyu. Zayyanu Khamis. Zayyanu Khamis. Oh, Zahariya. Zahariya Khamis.
Ina Zahariya?
Mas'ud Yusuf.
Akwai lalle ciki.
Akwai lalle ciki. Mas'ud Yusuf. Shine Mas'ud. No. Balqisu Dawud. Balqisu Dawud. Fatima Hamisu. Fatima Hamisu. Amin. Fatima Khamis.
Ina Fatima?
Fatima Khamis. Ku dinga ansawa in an kira ku.
Zo nan, zo nan, zo nan.
Okay. Ba shi ba ta musu guda biyu ce ba. Sai dai in akwai wata guda biyu ce, akwai wata da bayan Fatima Hamisu. Ita ce.
Khadija Umar. Khadija Umar. Khadija Umar. Aisha At-Tahir. Aisha At-Tahir. Ramla Mansur. Ramlatu Mansur. Bata nan. Hafsa Isa. Hafsa Isa. Ramlatu Isa. Wa sunanta? Ramla Mansur. Ramlatu Isa. Ramlatu Isa.
A biyu ne, akwai Hafsa Isa. Ta ansa. Halimatu Isa. Ku diga ansawa sai mu gano kuna nan. Halimatu Isa. Hafsa Nasir. Hafsa Nasir. Ruqayya Ismail. Ruqayya Ismail. Ruqayya Ismail. Ta ansa. Okay. Walid Ibrahim. Walida Ibrahim. Walida Ibrahim. To, akramaka Allah ya saka da alkhairi. Alhaji, sai a taimaka da Allah a ba wasu. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Fatimatu Khamis. A aje mata.
Bata zo ba. Fatimatu Hamis.
Firdausi Isa. Ga Firdausi Isa nan. Saudat Abubakar. Saudat Abubakar. Ke ce Sauda? Umar Abubakar. Umar Abubakar. Wannan. Ke cewa? Ke, ya sunanki? Saudatu Abubakar. Umar Abubakar. Kai ne?
To wa zai riƙa maki?
Ga Umar Abubakar. Malama, wayan da kuka yi matikin. Wayan da adda tikin. Muhammad Yaqub. Muhammad Yaqub. Amir Khamisu.
Muhammad.
Amir Khamis. Ina take? Khamis. Abdurrazak Sani. Abdurrazak Sani.
Ina Abdurrazzaq?
Abdurrazak Sani. Ga malama na abata. Shine wannan ko? Sauda Bala. Sauda Bala. Ke ce ko? Ga Saudatu Bala nan. Walida Muhammad.
Ka riƙa mashi mana.
Walida Muhammad.
Ke awa. Eh to kuje. Sauda. Sauda.
Walida Muhammad. Walida. Waccan Sauda ce.
Sauda ce, Walida bata ansa ba.
Walida Muhammad. Okay. Maryam Aminu, Maryam wane ne? Maryam MM Amina.
Maryam M Amina.
Ba ta nan? Shema'u Lawali. Shema'u Lawali. Shema'u Lawali, ga Shema'u nan. Sai akwai wakilan marayun da suka hito daga Aisha. In suna kusa, wakilan marayun da suka hito daga.